العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد إمام الخير وقائد الخير ورسول الرحمة، وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau za mu yi majalisi na shida cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alƙur'ani wanda muke yi a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Insha Allahu yau za mu tashi aya ta 53 a cikin Suratu Zumar wadda muke karantawa. Muna roƙonka Allah ka ba mu fatahi a cikin ingantacciyar fahimta ta littafinka mai albarka. Akwai tambaya guda ɗaya da wani bawan Allah ya turo, ya fara da addu'a kan Allah ya karɓi ibadunmu, amin. Ya ce tambaya ta ita ce, idan bankin musulunci ya siya wa mutum kaya a tsarin murabaha, sukan turawa da vendor kuɗi, to sharaɗi ne sai sun karɓi kayan sannan su ba wa mutum? Idan ba su karɓa, mutum ya je ya karɓa da kansa, ya zama mutum ya yi mu'amala da riba? Allah ya ji kan hajiya, amin. Na idan tsarin idan bankin musulunci suka yi ma mutum murabaha, suka yi mu'amalar murabaha, shine su sai abu su sayar masa da ɗora riba. To haka ɗin ne kamar yadda ya faɗa, suna tura ma mai kayan wanda ake sayan kayan a wajensa kuɗi. Shi kastoma da yake buƙata, kamar mutum yana buƙatar siminti, zai je ya yi alkawarin kan cewa zai saya idan sun sai masa. Sannan su za su tura ma dilan siminti kuɗin. To kamata ya yi a ce, to sharaɗi ba za su ƙulla mu'amalar murabaha ɗin ba sai idan sun karɓi kayan. To wani lokaci sau da yawa sai ka ga ba sa zuwa su karɓi kayan, kuma gaskiya ma suna yin yarjejeniya ta wakilci da shi wanda yake neman a sai masa kayan, cewa shi wakilinsu ne akan ya je ya duba kayan, ya tabbatar sun cika sharaɗin kayan da yake so, sannan ya karɓa a maimakonsu. Idan ya karɓi kayan a maimakonsu a matsayin wakilinsu, to sai ya sanar da su cewa ya karɓi kaya. To a lokacin nan zai je su ƙulla mu'amalar ciniki, don lokacin ne ya halatta su ciniki. Idan suka ƙulla ciniki kafin kaya su zamanto sun shigo hannunsa a matsayin wakilinsu, to sun sayar da abin da ba su mallaka ba, sun aikata mu'amalar riba. Haka idan bankin suka soma lissafi cewa har sun riga sun sayar da kaya bayan babu shaidar cewar shi kastama ya karɓi kaya a maimakon bankin, su kuma bankin sun kulla mu'amalar murabaha da shi, to wannan za su ci riba. Za su ci riba. Domin wani lokaci abin da sukan yi bankunan, daga zarar sun tura kuɗi zuwa ga mai sayar da kaya, suna tura kuɗi, to kashe gari sai su soma lissafin ribarsu. Ya karɓi kaya, bai karɓi kaya ba, ya rubuta kontiragin ciniki, saye da sayarwa bai yi ba, kawai sai su soma lissafin ribarsu, tunda kwamfuta ce take yi. To ran da duk suka yi haka, waɗannan kwanakin da suka yi lissafin riba, dole su fitar da dukiyar nan su bayar da ita sadaka, don bata halatta a gare su ba. Mafi kyau abin da bankin musulunci din ya kamata su yi, tunda duk da yake zai ƙara musu taklifa, nauyi, shine su haɗa shi kastoma da ma'aikacinsu a je a karɓi kaya. Idan aka karɓi kaya, shi ma'aikacinsu shine zai karɓa a maimakonsu. Sannan yana tafe da takarda takan cewa idan an karɓi kaya, ga takarda nan da sa hannun banki cewa sun sayar masa.
Sai ya ba ma customer, yana karɓa, in ya karɓi kaya sai ya miƙa ma customer ya ce, "To ga kayanka, sa hannu a nan kan cewa ka saya." To wannan shine mu'amala mai tsafta wadda take riba ba za ta shiga ciki ba, la a ɓangaren bankin wala a ɓangaren shi customer. Kuma rashin yin haka shine yake sa ake samun haɗin baki tsakanin waɗanda suke gudun, waɗanda suke son su karɓi kuɗi, sun yadda su karɓi kuɗi daga bankin Musulunci, amma tunda sun san bankin Musulunci ba zai ba su kuɗi ba da za su biya da ɗori, to sai su yi wannan dabarar, sai su je su haɗa baki da mai kaya kan cewa daga an turo maka kuɗin nan, kai ka ɗauki 10% na kuɗin, ka bani sauran kuɗin. Kaya ko kada su yi motsi, babu zancen kaya, bogi ne. To abinda waɗansu duk da suna da takardar wakilci daga bankin Musulunci kan cewa za su karɓa a maimakon su, to kaga su ne suka cuci kansu, amma shi bankin Musulunci ya kare kansa tunda ya yi wakala. To abin da zai yi domin saddu zari'a, tunda an san akwai mutane waɗanda yake suna domin a toshe kafar ɓarna, wadda ɗaya daga cikin ƙa'idodin Musulunci ne. In aka san abu ana amfani da shi domin aikata haramun, to sai a toshe wannan hanyar. To hanyar da za ta toshe wannan hanyar, sai su tura ma'aikacinsu tare da shi customer ɗin, ya karɓi kaya, ya nuna, ya tabbatar sun cika. In ya karɓa, ya miƙa ma ma'aikacin banki, ya ce, "To ga kayan banki." To sannan a lokacin nan sai shi ma'aikacin banki ya bashi takarda ya sa hannu akan cewa banki ya sayar masa. To kaga wannan mu'amala ce wadda an toshe kafar ɓarna, babu hanyar da za a bi ta baya a ce za a yi mu'amalar riba. Amma idan ba haka ba, wannan abin da suke yi, duk da a zahirin shari'a sun wakilci ya halatta, ba laifi suka yi ba. To amma inda za su yi laifin, inda zai zamanto customer bai sayar, bai gaya musu cewa ya karɓi kaya ba, ballantana su sa hannu, sai kawai ya tafiyarsa da kaya, su kuma su soma sanya masa bill daga kashe gari, su soma cin riba a kansa. To sai ya zamanto kan cewar customer ya yi mu'amala wadda take akwai riba a ciki, domin sun yi riba akan abin da ba lamuninsu bai shiga cikinsu ba, sun sai da abin da ba su mallake shi ba. Wannan kuskure ne wanda yake bankunan ya wajaba su gyara shi. Na'am. A ba ta zo ba. Na'am, arama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون. أو تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين. أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين. أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين. بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين. ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين؟ وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون.
Alhamdulillah. Allah jalla wa ala ya ce, Qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim. Ce ne wannan umarni ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce masa ka ce ya Rasulallah, wato ka gaya musu zancen Allah shine Allah ya ce ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim. Ya ku bayina waɗanda suka yi barna mai yawa akan kawukansu da shirka da saɓon Allah. La taqnatu min rahmatillah. Kada ku yanke ƙauna daga rahamar Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Haƙiƙa Allah yana gafara ga zunubai ga baki ɗayansu. Innahu huwal ghafurur rahim. Lallai shi Allah shine mai tsananin mai yawan gafara, mai tsananin jin ƙai. Wannan ayar ta zo a yadda tsarin Alƙur'ani yake na idan yayi narko sai kuma ya kwaɗaitar, domin ayoyin da suka gabata wato sun ƙunshi wa'azi mai tsanani, musamman ayar nan da Allah ta'ala ya ce wa badalahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun, abinda ba sa tsammani sa daga Allah ya bayyana a gare su. Wannan ba kawai ga kafirai ba ne yake wato a tsoratarwa, wa'azi hatta ga masu saɓan, hatta ga muminai, domin za a zo kamar yadda ya zo a hadisin Abi Huraira, za a zo da mutumin da ya yaƙi domin ɗaukaka addinin Allah, jarumi, a tsayar da shi, Allah ya tunatar da shi ni'imominsa, sai ya ce me kai da ni'imar da ne maka? Sai ce ya Allah, na yi jihadi, na yi yaƙi don kalmar ka ta zamanto maɗaukakiya. Sai ce ƙarya kake, kayi ne domin a ce kai jarumi ne, sadauki ne, kuma an faɗa. Sai a ɗauke shi a jefa shi akan fuskarsa a cikin wutar jahannama. A zo da mutum da ya ɓatar da dukiyarsa yana taimakon mutane a domin taimakon bayan Allah, yana ciyarwa. Allah ya tunatar da shi ni'imarsa da ya yi masa, ya ce me kai? Ya ce Allah, na ɓatar da dukiyata domin neman yardarka. Allah ya ce ƙarya kake yi, kayi ne domin a ce kai mai kyauta ne, kuma an faɗa. A ɗauke shi a jefa shi cikin wuta. A zo da mutum malami wanda ya yi ta kira, ya yi ta karantarwa, Allah ya tunatar da shi ni'imarsa, ya ce haka ne Allah. Allah ya ce masa me kai? Ya ce ya Allah, na nemi ilimi domin ka, kuma na yaɗa shi domin ka. Allah zai ce ƙarya kake, kayi ne domin a ce kai malami ne, kuma an faɗa. A ɗauke shi a jefa shi cikin wuta. Shi yasa Sufyanu Thauri yake cewa wailun li ahli riya min hadhihi al-aya. Wato tsananin azaba ya tabbata ga ma'abuta riya daga abin da ke cikin wannan ayar. Wa badalahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun. Abinda ba su kasance suna tsammanin sa ba daga Allah ya bayyana a gare su. Baka sani ba yaya mu'amalarka take ga Allah. Saboda haka sai ranar alkiyama zaka san haƙiƙanin abin da ke tsakaninka da Allah. To wannan tayar da hankali da tsoratarwa, to sai Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe ƙofar rahamarsa, ya bayyana wannan ayar wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma uhibbu anna li ad-dunya wa ma fiha bi hadhihi al-aya. Wato ba na so a ce an bani duniya ga baki ɗaya da abin da ke cikinta a maimakon wannan ayar. Wato wannan ayar ta fi mun duniya da abin da ke cikinta. Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma bayinsa, Ya ce qul ya, ka ce ya ibadiya. Kaga wannan ai ba annabi ne Allah ta'ala ya ce ce ne ya ku bayina ba, a'a, ka ce zancen Allah gare ku, kiran Allah a gare ku nake isarwa. Allah ya ce in gaya muku, ya ce ya ku bayina, in ji Allah. Waɗannan bayin fa su wane ne? Allazina asrafu ala anfusihim, waɗanda suka wuce iyaka wajen barna akan kawukansu su ne, amma Allah ya ce musu bayina. Wannan tsananin rahama ce ta Allah. Ba tsarkakan bayi ba ne waɗannan, maɓarnata ne. Allazina asrafu ala anfusihim, sun wuce iyaka wajen yin barna akan kawukansu. Amma duk da haka Allah ya ce musu, ya ce da su ya ku bayina, saboda tsananin rahamar Allah, domin rahamar Allah ta riga fushinsa. Allah ba so yake yi ma mutane azaba. Ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Me Allah zai yi da azabar taku idan kuka gode ma, in kuka gode ma Allah kuka yi imani? Ai ba wai Allah ya ajiye azabar ne dole sai ya yi ta ba. Saboda haka wa'id, narko da Allah yake yi, wannan narko ne ba lallai ya zartar da shi ba, domin zai yi rahama, saboda rahamarsa ma kuma ta ma riga fushin nasa. Ya ce la taqnatu min rahmatillah, kada ku yanke ƙauna daga rahamar Allah. Wato kada wannan abin da ake faɗa ya sanya ku ku ji kan cewa ba za ku samu rahama ba. Kada ku yanke fata akan cewa Allah zai ji kanku, Allah zai wato karɓi tubanku, Allah zai sa ku zamanto mutanen kirki. Duk irin ɓarnar da ka yi, Allah Maɗaukakin sarki zai ji kanka, ka zo ka zamanto kamar baka yi ta ba. Alqunut shine ka yanke ƙauna, ka ɗauka abin ba zai yiwu ba. Kamar yadda mala'iku da suka zo suka samu Annabi Ibrahim, da suka shiga wajensa suka ce wa basharuhu bi ghulamin alim, suka yi masa albishir da yaro wanda yake masani. Qala abashartumuni ala an massani al-kibar fa bima tubashshirun. Ku ne mun bishara tare da cewa girman shekaru ya same ni, da me kuke mun albishara? Qalu basharnaka bil haqq, suka ce da gaskiya muke maka bishara. Fala takun minal qanitin, kar ka zamanto cikin masu yanke ƙauna, wato cikin wanda zai ce a ai ba zai yiwu ba, kun dai faɗa ne dai kawai. Wannan shine yanke ƙauna, ka ce ai ba zai yiwu ba dan baka san ikon Allah ba. To shine Allah yake gaya mana irin wannan, kada la taqnatu, kada mu yi, domin shi alqunut yana daga cikin al'adar kafire. Annabi Ibrahim ya ce qala wa man yaqnatu min rahmati rabbih illa adh-dhallu. Wane ne ko wannan wanda zai yanke ƙauna daga rahamar ubangijinsa in ba batattu ba? Annabi Yaqub kuma ya ce ma 'ya'yansa wala tai'asu min rauhillah innahu la yai'asu min rauhillah illa alqaumul kafirun. Kada ku ɗebe haso daga tausayin Allah, babu mai ɗebewar haso, mai yanke ƙauna daga tausayin Allah sai mutane taɓaɓɓu, saboda mugusta zato ga Allah ne. Shi ko Allah yana cikin zaton bawansa da shi. Idan kana zaton bawanka zai maka rahama, Allah zai maka rahama. In kuma kana zaton ai Allah ba zai yafe maka ba, to haka ko Allah zai ƙyale ka da mummunan zatonka, ba za ka sami yafiyar Allah ba. Haka nan addu'a, mutum ya ta addu'a ana ta ce masa kai haƙuri, a dai ci gaba da addu'a. To an dai ce a ci gaba, amma wato tuni a zuciyar ya riga ya karaya, ya ɗauka ba za a amsa ba, yana faɗa ne dai kawai, ba zai faɗa a bakinsa ba, amma a zuciyar ya riga ya gama karaya. To kada ka karaya. In kana tsammanin Allah zai karɓi addu'a ka, tabbas Allah sai ya karɓi addu'a ka. Domin haka Allah ya ce ana inda dhanni abdi bi falyadhunna bi ma sha'a. Ina cikin zatona da bawana, saboda haka ya zaton abin da ya so da ni. To sannan Allah ya ce inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah yana gafarta zunubai gabaki ɗayan su, gabaki ɗayan su. Wannan umum, gabaki ɗaya Allah yake gafarta zunubai. Zamu dawo wannan nukta. Ya innahu huwal ghafurur rahim, kuma shi mai yawan gafara ne mai tsananin jin kai. Ka duba rahamar Allah da gafararsa. Waɗanda suka ce mun fara a cikin wannan izifi, wa man azlamu mimman kadhaba ala Allah, wa yafi zalunci daga wanda ya ƙarya ma Allah? Muka ce daga cikin waɗanda suka yi ma Allah ƙarya, wanda suka ce Allah ya riƙi ɗa, ya riƙi mata. Kaga Allah ya ce Akan waɗanda, akan Nasara da shirkarsu da abin da suka yi, da Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Duk da wannan sai Allah ya ce afala yatubuna ila Allahi wa yastaghfiruna. To ba za su tuba ba zuwa ga Allah su nemi gafararsa? Wato ma'ana in suka tuba zuwa ga Allah suka nemi gafararsa, duk wannan abin da suka zamanto wa man azlamu, ba wanda ya fi su zalunci, Allah sai ya share shi. Ka duba munafukai yanda suka yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yahlifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamihim wa hammu bima lam yanalu wa ma naqamu illa an aghnahumullahu wa rasuluhu min fadli fa in yatubu yaku khairan lahum. Allah ya ce suna rantsuwa ba su faɗi ba, ba su faɗa ba, alhali kuma sun faɗi kalmar kafirci, sun kafirta bayan musuluncinsu, kuma sun yi burin abin da ba su cimma ba. Me suka yi buri? Sun ce kun ga wannan tsaunin, idan muka zo masa mu tunkuyi, wato mu soki, mu caki taguwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, taguwar Muhammadu ma suka ce, ta bazama da shi, ta faɗo daga kan tsaunin ya mutu duk a huta. Shine abin da suka yi fa. Allah ya tona musu asiri, ya gaya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kokari suka yi fa su kashe manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Khalilur Rahman, Habibur Rahman. Suka yi ƙoƙari su kashe shi, amma duk da wannan Allah ya ce fa in ya tubu yaku khairan lahum, in suka tuba sai zamanto alheri a gare su. To saboda haka Allah yana gafarta zunubai ga baki ɗayansu. Wannan ayar shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ita wato ba na so a ce an bani duniya da abin da ke cikinta a maimakon wannan ayar. Abdullahi bin Mas'ud ya kasance yana cewa a'azamu ayatin fi kitabillah Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ayar da tafi komai girma a cikin littafin Allah ita ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, ayatul kursi. Da nassin hadisi ma akan wannan. Kuma ya ce wato ajma'u ayatin fil Qur'an fil khairi wash shar inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Aya da tafi komai tattara alkhairi da sharri a cikin Alqur'ani ita ce wannan aya. Allah yana umarni da adalci da ihsani da kuma ba kyautata ma makusanta zumunci, kuma yana hana alfasha da munkari da kuma zalunci. Wannan ayar ta tara, ta fi komai tara abin da kike na alkhairi da sharri. Ita ce Walid ibn al-Mughira da ya ji ta ya ce wannan Alkur'ani yana da wani irin zaki, yana da wani ɗaukaka da ba wanda abin da yake ɗaukaka samansa. Wannan ayar tana ɗaya daga cikin mu'ujizozin Alkur'ani. To Ibn Mas'ud ya ce ba ayar da ta tara alkhairi da sharri a cikinta irin wannan ayar. Ya ce wa inna akthara ayatin fil Qur'ani farahan fi suratul Ghuraf, qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim. Yace ayar da tafi komai yawan, ta tafi komai sanya farin ciki a cikin Alkur'ani ita ce ayar da take cikin suratul Ghuraf, ɗaya daga cikin sunan suratul Zumar kenan. A suratul Ghuraf, al-Ghuraf ba ghurafun mabniyatun tajri min tahtiha al-anhar. Surar soraye, wato benaye na aljanna, sunanta kenan a wajen Abdullahi bin Mas'ud. Yace wannan ayar ta fi komai sanya farin ciki. Dukkan ɗan adam in ya ji wannan ayar ya fahimce ta, dole zai farin ciki da Allah, zai yi murna da Allah, domin duk lalacewarka, duk barnarka da ka yi, Allah Maɗaukakin sarki ya ce kar ka yanke ƙauna, ka zo Allah zai karɓe ka. Ku duba kissar wannan wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari na Bani Isra'il da ya kashe mutum 99, ya yi kisan kai mutum har 99, ɗari ba ɗaya. Ya je ya ce a nuna masa wanda ya fi kowa bauta, aka nuna masa wani malami, wani mai bauta, ya yanke kansa daga mutane sai bautar Allah malam. Ya ce gashi ya kashe mutum 99, ɗari ba ɗaya, yana da tuba? Ya ce ina kai ina tuba. Sai ya kashe shi, ya cika ɗarin da shi. Sai ce to a nuna masa wanda ya fi kowa sani. Sai aka nuna masa wani malami.
Yana zuwa ya samu wani, ya samu malam ya gaya masa, sai ce ƙwarai, wa zai tsaya tsakanin, waye isa ya tsaya tsakaninka da tuba? Kana da tuba. Ya ce tafi, bar ƙasar da kake ciki inda kake saɓan Allah, ka tafi ƙasar da mutane suke bautar Allah, kai bautar Allah tare da su. Sai ya yi azama, ya fuskanci Allah, ya tafi ƙasar da ya bar inda yake, ya tafi inda zai yi bautar Allah tare da mutanen kirki. A hanya sai ajali ya zo masa. Sai mala'ikun rahama suka zo za su ɗauki ransa saboda tuban da ya yi. Mala'ikun azaba suka zo za su ɗauki ransa saboda ɓarnar da ya yi. Sai suka yi jayayya a tsakankaninsu. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya musu wahayi ya ce ku ƙiyasta tsakaninsa da ƙasar da yake saɓo daga inda kuma inda ya rasu, da kuma tsakaninsa da inda ya rasu da ƙasar da zai tafi inda yake zai ƙasar tuba, ku gagga ina ya fi kusa. Sai Allah ya ce mai ita ƙasar da take da ita ƙasar da take ta saɓan, sai Allah ya ce ta takura. Ita wato a ƙasar da yake ta tuba ta takura, ita kuma ƙasar da yake ta saɓo ta miƙe, sai ya zamanto ya fi kusa ya zuwa ga ƙasar da yake ta tuba. Sai mala'ikun rahama suka ce nasu ne, sai suka karɓi ransa. Allah ya karɓi ransa. To saboda haka wannan ayar tana daga cikin ayoyin raja'i. Imam al-Bukhari ya kawo hadisi a ƙarƙashin wannan ayar a cikin kitabut tafsir wanda ya bayyana sababin saukar wannan ayar. Imam al-Bukhari ya ce haddathana Ibrahim ibn Musa qala akhbarana Hisham ibn Yusuf anna ibn Jurayj akhbarahum qala Ya'la inna Sa'id ibn Jubair akhbarahu an ibn Abbas radiyallahu anhuma anna nasan min ahli al-shirk kanu qad qatalu fa aktharu. Cewa waɗansu mutane, Ibn Abbas ya ba shi labari cewa waɗansu mutane daga masu shirka sun kasance sun yi kisan kai, fa aktharu, suka yawaita kisan kai, wa zanau fa aktharu, sun yi zinace zinace suka yawaita. Fa atau Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, sai suka zo ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qalu innal ladhi taqulu wa tad'u ilayhi la hasan, abin da kake faɗa kake kira zuwa gare shi kyakkyawan abu ne. Law tukhbirana lima anna lima amilna kaffara, sai ya ce law tukhbiruna, da zaka ba mu labari, anna lima amilna kaffaratan, cewa abin da muka aikata akwai kaffara. Fa nazal والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. Wanda suke ba sa kiran tare da Allah wani abun bauta daban, ba sa kashe rai wadda Allah ya haramta ta, kuma ba sai da gaskiya, kuma ba sa zina. Wa nazal, kuma Allah ya saukar da qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, aka saukar da wannan ayar. Haka zalika ya zo a cikin Musnad na al-Imam Ahmad daga hadisin Amr ibn Abasa cewa wani mutum ya zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, shaykhun kabir, tsoho mai girman shekaru, yad'umu ala asa lahu, yana dogara da sandansa. Faƙala, sai ya ce, ya Rasulallah, inna li gadaratin wa fajaratin, ni fa na yi ha'ince ha'ince da yawa, kuma na yi fajirci da yawa. Fahal yughfaru li, za a gafarta mu? Faƙala alasta tashhadu an la ilaha illallah, shin ba kana shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah ba? Qala bala, ya ce a'a, ina shaidawa. Wa ashhadu annaka rasulullah, kuma ina shaidawa kan cewa annaka rasulullah, kai manzon Allah ne. Faqal qad ghufira laka gadaratuka wa fajaratuka, ha'ince ha'incen da kai da kuma fajirce fajircen da kai duk an gafarta maka. Wannan hadisi tafarrada bihi Ahmad. To akwai akan wannan Ibn Hajar a ƙarƙashin sharhinsa ga wannan hadisi da ya zo akan wannan ayar yake cewa malamai sun kafa hujja da umumin wannan ayar akan gafarar dukkan zunubai manya da ƙanana, sawa'un wannan zunubi ya rataye da haƙƙin bayin Allah ko ma bai rataye da haƙƙinsu ba. Zahirin wannan ayar kenan.
Tunda ya ce yaghfiru dhunuba jami'a, Allah yana gafarta zunubai gabaki ɗayansu. Domin su az-zunub su kansu wato lafazi ne na umum. A Larabci idan wato sifa ta zo da al, wannan ana ce mata al listighraq jins, wanda take hada dukkan jins, wato dukkan zunubai, kuma aka yi ta'akidi, aka ƙarfafa da cewa jami'an, dukkaninsu. Saboda haka zahiri dukkan zunubai, babu togaciya. To amma ya ce a wajen malaman Ahlus sunna, al-mashhur a wajen Ahlus sunna shine cewa dukkan zunubai ana yin gafara ga dukkan zunubai idan mutum ya tuba. Kuma dukkan zunubai ana yin gafara gare su ga wanda Allah ya so, ko da ya mutu bai tuba ba. Ba wai in mutum ya mutu bai tuba ba shikenan ba za a yi masa gafara ba. Wanda duk ya mutu bai tuba ba yana ƙarƙashin mashi'ar Allah. In Allah ya so ya yafi, in Allah ya so ya gafarta masa, in Allah ya so ya masa azaba, kamar yadda ya zo a hadisin Ubadah bin Samit. Sannan ya ce wa amma khususu ma waqa'a minhu, na'am, lakin huquq al-adamiyyin, sai dai haƙoƙin mutane, idza taba sahibuha min al-aud ila shay'in min dhalika tanfa'uhu at-taubatu min al-aud. Idan mutum ya tuba daga wato komawa a ci gaba da cin haƙƙin bayi, bai biya su haƙƙinsu ba, amma ya tuba daga cin haƙƙin bayi, to wannan tuban da ya yi zai amfane shi akan cewa ba zai koma ba, Allah ya karɓi tubansa akan rashin komawa. Wa amma khususu ma waqa'a minhu, amma abin da ya samu a gare shi na cin dukiyoyin nasu da cin namansu da sharri da sharrace-sharrace da ya musu, da annamimanci da ya yi musu, da zage-zage da ya musu, to fala budda lahu min raddihi li sahibihi, dole ya mayar da haƙƙi ya zuwa ga ma'abucinsa, au tahallulahu minhu, ko kuma tahallulahu minhu, ko kuma ya nemi yafiyarsa. Na'am, sai Ibn Hajar ya ce haka ne, fi si'ati fadlillah, a cikin yalwar falalar Allah, ma yumkinu an yu'awwida sahib al-haqqi an haqqihi wala yu'adhibu al-'asi bidhalik. Amma daga cikin yalwar falalar Allah akwai yiwuwar abin da zai sa Allah Maɗaukakin sarki ma'abucin wannan haƙƙin Allah ya biya shi daga gare shi, kuma wanda ya yi saɓon Allah ya zamanto ya yafe masa. Amma kana da tabbas? Eh, saboda haka me za ka yi? Ka ba mu mai haƙƙi haƙƙinsa, kai raddul mazalim, baki alaikum. Eh, shi ne. To amma kana tabbas akan sai atu fadlillah, insha Allah sai ai ƙauna, sai ai ƙauna, kai ƙoƙari haƙƙi ka biya. Wanda ku ya riga ya kubce maka, to kai ta fata zaka samu sai atu fadlillah. Yarwar falalar Allah za ta sa Allah Maɗaukakin sarki ya biya mai haƙƙin haƙƙin nasa a maimakon ka. Eh, ya ce Allah ya ce shi ya biya. Eh, kuma zai biya, falalar Allah ce. Amma kanka sakankance, saboda sai dai kai ƙauna, kai fata. To menene fatan? Shine a ga ka daina cin haƙƙin mutane. Amma kana ci ka ce a ai sayughfaru lana, ai za a gafarta mana. To wannan alamar taɓewa ce. To sannan shi abin da yake nuna, ya nuna wannan aya ta nuna haramun ne ka yi alqunut, wato ka yanke ƙauna daga rahamar Allah. Ka yi zamanto kan cewa ka ɗauka kai barnar da kai ta isa, ba ka da hanyar tuba, gara ma kawai ka je ka ci gaba da sharholiyarka. Allah bai halicci mutum haka ba. Allah ya halicci mutum fa ya sura masa daga rai da yake daga gare shi. Saboda haka mutum yana da asalin alkhairi tare da shi. Allah ya ce halaktu ibadi kullahum hunafa, na halicci bayina dukkaninsu miƙaƙƙu akan tafarkin kirki. Duk ɗan adam da gani halittar kirki ne. Shaidanu su ne suke gurɓata ɗan adam. Fajitalathum shayatin, haka Allah ta'ala ya ce a hadithul qudsi, shaidanu su suka zo suka zamar da su. Saboda haka duk wanda ka gani yana tsananin sako, yana tsananin fajirci da sauransu, akwai sauran alkhairi tare da shi. Idan Allah ya yi masa muwafaka sai ka ga kamar ba shi ba.
Sau da yawa za ka ga wani wanda ya gama rayuwarsa a cikin barna, idan Allah ya masa arziki ɗin ya tuba, wannan alkhairin da ke cikinsa na mutuntaka sai ga ya zama to kamar ba shi ba. A ce yanzu wane ne wannan? Kuma wani sai ka ga irin wannan daga tuban nasa, kafin ka ce mai 'yan rayuwar 'yan ƙanƙanuwa ce, sai ajali ya zo. Sai ajali ya zo. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amila qalilan wa ujira kathira. Ya yi aiki kaɗan amma an ba shi lada mai girma. Akwai irin wannan da yawa a cikin rayuwa. Saboda haka duk wanda wannan gaya mana ake yi mu bani Adam, mu masu saƙo, kan cewa Allah yana gafarta zunubai dukkaninsu, kada mu yanke ƙauna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, na rantse da wanda raina yake hannunsa, da za ku yi kuskure har sai ƙasa, har sai kuskurenku ya cika abin da ke tsakanin sama da ƙasa, sannan ku nemi gafara Allah, Allah zai gafarta muku. Na rantse da wanda ran Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake hannunsa, da ba kwa yin kuskure, da Allah azza wa jalla ya zo da waɗansu mutane da za su rinka yin kuskure sannan su nemi gafara Allah ya gafarta musu. Wani hadisi tafarrada bihi Ahmad wa huwa hadithun hasan, hadisi ne kyakkyawa. Ana da ake kuma yana da shawahid da yawa. Saboda haka, saboda ita gafara Allah, ai Allah ya tanade ta ne ga waɗanda suke laifi. Saboda haka idan da babu waɗanda suke laifin, kenan rahama gafara Allah ba za ta zarci kowa ba. Saboda haka kada mu yanke ƙauna daga rahamar Allah jalla wa'ala, domin Allah yana gafarta zunubai ga baki ɗaya. To sannan sai Allah ya ce wa anibu ila rabbikum. To ma'anar kada ku yanke ƙauna daga rahamar Allah ɗin ba wai kawai ku ce sayughfaru lana ba, kamar yadda Yahudawa suka rinka faɗa. Fa khalafa min ba'dihim khalfun warithul kitaba ya'khudhuna 'arada hadha al-adna wa yaquluna sayughfaru lana wa in ya'tihim 'aradun mithluhu ya'khudhu. Aka bar waɗansu 'yan baya suka zo suka ci gadon littafi kuma suka kama wato tarkacen duniya. Ya'khudhuna arada hadha al-adna, suka kama tarkacen wannan makusanciyar duniya, suna cewa sayughfaru lana, ai za a gafarta mana. Wato suka ci gaba da wato barnarsu. Domin ma'anar alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, ku daina barnar, ku daina saban, ku daina shirkar, domin har shirkar ma Allah yana gafarta ta. Har shirkar ma Allah yana gafarta ta. Domin kamar yadda ya zo a hadisin da yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba na so a ce duniya an bani ita da abin da ke cikinta maimakon wannan ayar, sai a wani ya ce ya Rasulallah, faman ashrak, to wanda ya shirka fa? Fasakata annabiyu sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shiru. Thumma qal ala waman ashrak thalatha marrat, ya ce na'am, da wanda ya shirka ba. Ma'anar ya shirka, wato ma'anar ya yanke kenan daga shirkar, ya yanke daga sabon. To shine aka yi ishara, yaya yankewar taka za ta zamanto daga saban, ya zamanto cewar baka yanke ƙauna daga rahamar Allah ba hakikatan. Dan yanke ƙauna daga rashin yanke ƙauna daga rahamar Allah ba wai ka faɗa ba ne, a ai an ce kar a yanke ƙauna, ai mu muna fatan alkhairi, amma kuma kana yi kana ci gaba da barnarka. Sai Allah ya ce wa anibu ila rabbikum, ku koma ya zuwa ga Ubangijinku, wa aslimu lahu, ku miƙa wuya ya zuwa gare shi, min qabli an ya'tiyakumul azab, tun kafin azaba ta zo muku, thumma la tunsarun, sannan ba za a taimake ku ba wajen ije azabar. Wato ku yi amfani, baka san lokacin da azaba za ta zo maka ba, domin idan azaba ta riga ta zo, ko alamar saukan azaba ta riga ta zo, to la tanfa'u nafsun imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Rai imaninta ba zai amfane ta ba, ko kuma ba ta yi wani aiki, rai bai yi wani aiki akan wani alkhairi akan imanin nasa ba. To a lokacin nan azaba ta riga ta zo, alamar tabbas azaba ta riga ta zo, wannan ba za ta amfani mutum ba. Ba waɗanda aka yi musu wannan sai mutanen Annabi Yusuf. Falaula Yunus, falaula kana min alquruni min qablikum, falaula kanat qaryatun amanat fanafa'aha imanuha illa qauma Yunus.
Lamma amanu kashafna anhum azab al-khizi fil hayati dunya wa matta'nahum ila hin. Da a ce babu wata alƙarya wadda take wato ta yi imani, imaninta ya amfane ta yayin da ta ga azabar Allah, sai mutanen Annabi Yunus. Yayin da suka ga azaba, lamma amanat, yayin da suka yi imani, Allah ya yaye musu azaba. Dan sai ga azaban nan ta zo, annabin Allah ya ce zai fita, ya ce ga azaba na, ishadu. Da suka gani suka yi imani, to Allah ya karɓi imaninsu. Amma sunnar Allah, idan azaba ta riga ta sauka, ko mutum mutuwa ta zo masa ya kai gargara, to a lokacin nan tuba ba zai amfani shi ba. To shine sai Allah a cikin wannan targhib, kwadaitarwa da ya mana, to kuma sai ya haɗa shi tare da gargaɗi, ya haɗa shi tare da gargaɗi. Ku miƙa, wato ku koma ya zuwa ga Ubangijinku. Al'inaba tana ɗaya daga cikin sifofi na zuci, shine a zuciyarka ka ji ka koma ya zuwa ga Allah. Kamar yadda Allah ya sifanta Annabi Ibrahim cewa inna Ibrahim la'awwahun munib. Shi Ibrahim mai yawan wato ambaton Allah ne a cikin tsoron Allah, munib, mai yawan komawa ne ga Allah, mai yawan komawa ne ga Allah. Al'awwab da al-munib dukkaninsu ma'anarsu ɗaya, mai yawan komawa ya zuwa ga Allah. Shi yasa ake son sallar walaha, an kira ta salatul awwabin, sallar masu komawa ya zuwa ga Allah. Ka ciru daga harkokin duniya ka koma, dan a lokacin walaha lokacin ne ake ta harka, an buɗe kasuwa, mutane sun zo, 'yan cadu sun zo mal, ana ta harka, sai ka yanke, sai ka je ka kama sallah. To wannan salatul awwabin, masu sallar masu yawan komawa ga Allah. To almunib, wanda Allah ya ce ku koma, wato ku ciru daga abin da kuke na sabo, ku koma ga Allah. Wa aslimu lahu, ku miƙa wuya gare shi, ku ce Allah yanzu bin kaza ne, da mun yi maka tawaye, yanzu mun dawo mun miƙa wuya ya zuwa gare ka. Shine al-islam. Tun kafin azabar Allah ta zo muku, sannan ba za a ba ku taimako ba. Thumma la tunsarun, ay la tudfa'u ankumul adha, ba za a ije muku wato azabar ba. To wannan Shehu Abdullahi ya ce azaba dan wato ba za a taimake ku ba, domin ita gafara Allah ga wanda bai tuba ba, ba alkawari aka yi ta ba, zatanta ake, tsammani ake yi idan mashi'ar Allah ta riga ta. To kaga kuwa shi mai hankali shi yana gudu ne daga wuraren da wato halaka za ta iya samunsa. Shi ne aka faɗa a nan, tun kafin azaba ta zo muku. Kuma in azabar ta zo ba ku sani ba, kuna cikin wanda mashi'a ta riga kan cewa waɗannan an yafe musu, an karɓi tubansu, wato an yi gafara a gare su duk da ba su tuba ba, duk da mai yiwuwa ne ga Allah, amma baka da tabbas. Sannan ya ce wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, ku bi mafi kyan abin da aka saukar ya zuwa gare ku daga Ubangijinku. Min qabli an ya'tiyakumul azabu baghtatan wa antum la tash'urun, tun kafin azaba ta zo muku barabe, wato bazata, wa antum la tash'urun, alhali ku ba ku hasashen haka, lokacin da ba ku taɓa tsammani sai ta zo muku. Shi ma kun ga aka ce gashi, ga abin da za ku yi, ga kuma gargaɗi. Ku bi mafi kyan abin da aka saukar muku. Mafi kyan abin da aka saukar muku shine Alƙur'ani, domin shine mafi kyan abin da Allah ya saukar ga bayinsa. Ba littafin da Allah ya saukar da ya kai shi kyau, ba rahamar da Allah ya saukar da ta kai Alƙur'ani. Saboda haka in ka ɗauki ma unzila ilaikum, abin da aka saukar zuwa gare ku, kan cewa umumin duk abin da Allah yake saukarwa, duk abin da Allah yake saukarwa, to mafi kyau shine Alƙur'ani. Allah yana saukar da ruwa wanda yake rahama ce, Allah kuma ya kira ruwa rahama ce. Allah ya saukar wa anzala lakum minal an'ami thamaniyata azwaj. Dabbobi Allah ne ya saukar muku da su, ba evolution ne ya fitar muku da dabbobi ba, Allah ne ya saukar muku da su. Dabbobin nan guda thamaniyata azwaj, raƙuma da raƙumi da taguwa, da sa da saniya, da rago da tinkiya, da ɗan taure da akuya, su takwas Allah ne ya saukar muku da su. Ya daga cikin rahamar Allah, ko ba haka ba? Yanzu irin Naman ƴar ƙaramar tinkiya. Irin yanda take mai laushi, mai ni'ima, ga nono kuma irin na saniya. Duk Allah ne ya saukar muku da wannan. To wannan da Allah Maɗaukakin Sarki abin da ya fi kyau wanda ya saukar muku da shi shine Alƙur'ani. Shine ahsana ma unzila ilaykum, mafi kyan abin da aka saukar ya zuwa gare ku daga Ubangijinku shine Alƙur'ani. Ko kuma mafi kyan wato fassarar abin da kuka fahimta daga abin da aka saukar muku daga Alƙur'ani. Alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Masu jin zance sai su bi mafi kyan zancen. Yanzu waɗansu suna nan suna ɗaukan Alƙur'ani sai su ce, a Alƙur'ani na kuma ga abin da ya ce, ya ce wailul lil musallin, tsananin azaba ga masu sallah. Wai sai su ce sai sun samo maka Trinity a cikin Alƙur'ani. Ina za ka samu Trinity a cikin Alƙur'ani in ba wanda zuciyarsa ta makance ba? Amma sun samu waɗansu waɗanda suke ‘yan ƙalaƙato, suka je suka ba su kuɗi, wai za su zo su yi wa'azi da Alƙur'ani kan su tabbatar da Trinity, su tabbatar da Annabi Isa ɗan Allah ne. Ina za su iya kai wannan? To saboda gudun, amma akwai irin waɗannan, kuma uslubi ne, kuma ana ta fitar da kuɗi akan wannan, ana ta renon mutane, ana ta tittila musu kuɗi don su zo su yaɗa irin wannan aƙida, wanda yake kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya takallamuna bi, wato ya takallamuna bi lisani khairil bariya, da harshen mafi, wato fiyayyen halitta, shine harshen Larabci, za su yi magana akan Alƙur'ani, amma kuma Alƙur'anin baya ƙetare maƙogwaronsu, wato ba sa fahimtarsa. To abin da ake nufi mafi kyan abin da aka saukar zuwa gare ku, wato fassara mafi kyau, shine abin da zuciyarku ta fahimta ta ma'ana Alƙur'ani, ingantacciyar ma'ana. Kamar misalin shine kamar kai riko da al'azaim ba ruksa ba, kamar dawamul inaba, ku dawwama a cikin komawa ga Allah, da kuma ku dawwama a cikin da'ar Allah, ku hannu ga barin sabo, ku kuma yi abubuwa waɗanda suke suka zo aka yi muku afuwa, to babu laifi wannan ku riƙe su, kada ku zurfafa akan ku hana kanku, ku zurfafa a cikin addini inda ba a ce ku zurfafa ba. Duk wani ya shine ahsana ma unzila, yana cikin ahsana ma unzila ilaikum. Tun kafin azaba ta zo muku baghtatan, wato ba kwa tsammani, wa antum la tash'urun, alhali ku ba kwa hasashen tatta, ma'ana ku yi gaggawa, ku yi gaggawa tun kafin nan. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wato, badiru bil a'mali sayyi, badiru bil a'mali khamsa, ku yi gaggawa, ku yi gaggawa da yin ayyuka tun kafin abubuwa guda biyar su zo muku. Wato su ne, wato samartakarka kafin tsufa, da faragarka kafin ka shagaltu, da lafiyarka kafin rashin lafiya, da rayuwarka kafin mutuwarka. Wani ne na biyar? Na lokacinka. Ai muna faɗa, faragaka qabla shughlik, wa sihhataka qabla suqmik. Na biyar shine wa ginaka qabla faqrik, da wadatarka tun kafin talaucinka. A san wani abin zaka iya yi in kana da wadata, in talauci ya zo sai ya mantar da kai hatta tasbihin da ake yi bayan sallama. To amma in kana cikin wadata, gida ka san cewa ka bar musu kuɗin cefane, ba za ka koma gida ba ka je ka tarar da yunwa, kai ma har za a kawo maka abinci, kaga sai kai ta nafila bayan ka yi sallar farilla. To yayin da kake wannan, kar ka sakankance kuma, in kai ruko da Alkur'ani tun kafin azaba ta zo maka lokacin da baka tsammani. To sai Allah ya ce, an taqula nafsun ya hasrata ala ma farrattu fi jambillah. Kan rai ya ce, ya kaicona, ya asarata, ya da na sani na, ya nadama ta, ala ma farrattu fi jambillah, akan abin da na yi na sakaci a cikin haƙƙin Allah, har sakaci da na yi a cikin wato da'ar Allah da janibin Allah. Wa in kuntu lamina sakhirin, haƙiƙa na kasance cikin masu wato masu izgili, masu ba'a ga addini. A lokacin nan ya zo yana faɗan wannan, ya zo yana nadama, lokacin nan ya kira ma kansa nadama. Daga ya shiga kabari, Wannan za ta soma zuwa masa. Ya ce ina ma ban yi sakaci ba akan haƙƙin Allah, tunda abin ai yana komawa ga ɗan adam ne, Allah ya baka dama. Aw taqula hina tara al'azaba law an aw taqula law anna li karrata aw taqula hina tara al'azaba aw taqula law anna Allah hadani, na'am, aw taqula law anna Allah hadani lakuntu minal muttaqin. Ko kuma rai ya ce da a ce Allah ya shiryar da ni, da ni ma na kasance cikin masu tsoron Allah, masu takwa. Dan ya ga masu takawa ba abin da yake ci a wajen Allah sai takawa, domin ya fi komai shigar da mutane aljanna. Ko ina a ce ina masu tsoron Allah fi jannatin wa uyun, ina masu tsoron Allah fi zilalin wa uyun, ina masu tsoron Allah fi jannatin wa na'im. Duk dai sai ya ga masu Allah ba abin da yake ci a wajen Allah sai takawa. Mun karanta ai hadisin maganar Ibn Mas'ud da a maganar hadisin Abdullahi ibn Abbas da yake cewa duk wanda yake so ya zamanto akraman nas falyattaqillah, wanda yake so ya zamanto shine yafi kowa daraja cikin mutane to ya ji tsoron Allah. Aw taqula hina tara al'azab, ko kuma rai ya ce yayin da yake ganin azaba, law anna li karratan fa akuna minal muhsinin, ina ma a ce za a mayar da ni duniya sai in kasance cikin masu ihsani, masu kyautatawa. Ya san ya mugusta, ya ce ina ma da za a mai da ni duniya, an rufe, babu zancen komawa duniya, babu zancen komawa duniya, shikenan fa. Ya ce da zai koma duniya da za kasance cikin masu ihsani. To wannan kun ga Allah kenan, kamar yadda Ibn Abbas yake faɗa, yake cewa wato Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da labarin abin da bayi za su faɗa tun kafin su faɗe shi, da abin da za su aikata tun kafin su aikata shi, duk ya faɗa. Wato in lokacin ya zo, wanda duk yayi sake, yayi sakaci a janibin Allah, to abin da zai faɗa kenan, wannan abubuwan na da na sani. To sai Allah ya ce bala i qad ja'atka ayati, lallai ayoyina sun zo maka, fakazzabta biha, ka ƙaryata su, wastakbarta, kuma kai girman kai, ka ƙi ka bi, wa kunta minal kafirin, ka kasance cikin kafirai. To sannan Allah ta'ala ya ce wa yawmal qiyama, to kuma a ranar alƙiyama, taral ladhina kadhabu ala Allah, zaka ga waɗanda suka yi ma Allah ƙarya, wujuhuhum muswadda, fuskokinsu sun yi baƙi ƙirin, alaysa fi jahannama mathwan lil mutakabbirin, yanzu shin babu wajen zama a cikin wutar jahannama ga masu girman kai? Akwai. Wa yunajji Allahu alladhina taqaw, Allah kuma zai tserar da waɗanda suka ji tsoron Allah, bi mafazatihim, wato da wannan da tsiransu da suka yi, da rabautarsu da suka yi, da fauzin, wato a rabautarsu da suka yi, saboda rabautarsu da suka yi Allah zai tsirar da su, wato saboda sun zamanto alfa'izun. Wa ula'ika humul fa'izun yubashshiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu wa Ridwan wa jannatin lahum fiha na'imun muqim. Alfa'izun, wato saboda dalilin tsiransu da suka yi, fauzinsu, rabautarsu da suka yi, to Allah zai tsirar da su, su waɗanda suke sun yi takwa, domin takwa ita ce tsira. Ko kuma almafaza, wato Allah zai tsirar da su bi mafazatihim, ya kai su wajen tsirarsu. Wato yayin da waɗannan suke cikin jahannama ta ishe su, sun samu masauki, ta isa ta ba da masauki ga duk wani mai girman kai. Ba wai za a ce an rasa wurin da za a sa shi ba, duk mai girman kai akwai wajen da za a sa shi a cikin wutar jahannama. To waɗanda ku suka ji tsoron Ubangiji, sai Allah ya tsirar da su, a sa su a can tudun na tsira. Shine almafaza din, shine almafaza, mafazatihim, wato wurin fauzinsu, shine a sanya su a cikin aljanna. La yamassuhumus su, wata mummuna ba za ta same su ba. As-su'u jinsi ne, dukkan wani jinsin mummuna ba zai same su ba, dukkan wani jinsin mummuna ba zai same su ba. Kai hatta kishi tsakanin mata 'yan aljanna babu shi, babu shi. Wannan kishin da mata suke ji Suke ake cewa kumallon mata a nan duniya, babu shi a can. Da yana daga cikin abu mummuna. To Allah ya ce la yamassuhum su, duk wani jinsin mummuna ba zai shafe su ba, wala hum yahzanun, kuma ba za su yi bakin ciki ba. Allah ka samu a cikin su. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.